Mujallar Matashiya. Matashiyar mujalla. Labaran mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da fara haɗuwa a sabon shirinmu na bitan mujallar Matashiya. Shiri ne da zai dinga taɓo bitan mujallar Matashiya da ta fita a kowane wata, wanda ni Ahmad Hassan zan gabatar tare da abokiyar aiki
Maryam Muhammad Ibrahim.
A bangon farko na wannan mujalla ta wannan wata akwai labarin da ke nuna cewa wata lauya mai kare haƙƙin ɗan adam, Barista Maimuna Sharif, inda take bayyana cewa babu hujjar da kotu za ta hukunta Maryam Sanda bisa zargin da ake mata na kashe mijinta. A cikin jigon labaran akwai inda Alhaji Abba Boss ya yi bayanin cewa jar tagiya na nufin faɗa da cikawa, don haka yasa ya shiga siyasa tsagin Kwankwasiyya. A cikin jigon labaran na wannan wata akwai inda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake bayyana cewa ya girgiza matuƙa bisa kalaman mataimakinsa. Haka zalika a cikin labaran akwai inda wani mashirin shirin fina-finan Hausa da ke shirya fina-finansa da harshen Turanci, Alhaji Kabiru Jammaje, inda ya bayyana cewa yana shirya fina-finansa da harshen Turanci ne don ɗaga martabar Arewa. Haka zalika a cikin jigon labaran akwai inda mujallar Matashiya ta bayyana cewa za mu ba da gudunmawarmu yadda za a yaƙi zaman kashe wando a ƙasa baki ɗaya. Babban labarin da ke cikin jigon wannan mujallar shine yadda ake wahalar man fetur a Najeriya a duk shekara. In muka shiga cikin shafin na biyu, a cikin shafi na biyu na wannan mujalla akwai ɓangare ne na ra'ayi, inda ra'ayin ya karkata ne gaba ɗaya kacokan kan yanayin yadda kasuwar bumburutun mai ke ci a duk shekara sakamakon ƙarancin man fetur a Najeriya.
A shafinmu na uku kuma akwai takaitattun labaran jiha. A jihar Akwa Ibom an samu raguwar kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki.
Idan muka duba shafinmu na huɗu kuwa, labarai ne da muke ɗaukowa daga shafinmu na sada zumunta, inda labaran ke nuna yadda mataimakin gwamna da Profesa Hafizu Abubakar ya bayyana cewa ba zai bi gwamna Abdullahi Umar Ganduje ba don ya yi takara da shi a matsayin mataimaki a shekarar 2019, inda shi kuma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana ɓacin ransa, ya nuna ɓacin ransa game da kalaman shi mataimakin nasa. Haka zalika a cikin shafin dai akwai labarin da ke bayyana cewa Muktar Ramalan Yaro shine mutum na biyu da ya fi yawan magoya baya a taron PDP da ya gudana.
A shafinmu na biyar, na shiga siyasa ne tsagin Kwankwasiyya ganin yadda Kwankwaso yake taimakawa talakawa, in ji Abba Boss.
Idan muka garzaya shafi na shida kuwa, shafi ne da muka mai laƙabi da wasiƙar mikiya, wanda shafi ne wanda ke taɓo al'amuran da suka shafi al'umma tare da yin tsokaci a kai.
Har ila yau a shafinmu na bakwai, za mu samar da hanyoyin da za mu koya wa matasa sana'a, cewar mujallar Matashiya. Rubutun da ke ƙasa kuwa daga masu karatu. Saƙonmu na farko cewa yayi: Firdausi 'yar Umma, ina yi wa mujallar Matashiya fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da faɗar gaskiya. Cikin shafi na 10 da na 11 labari ne cikin hotuna. Mutane ne a lokacin jana'izar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda ya rasu a ranar Juma'a 6 ga watan Yuni shekara ta 2014. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2015. A gefensa na hagu sanatan Kano ta tsakiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hannunsa na dama gwamnan jihar Rivers Rochas Okorocha. Mutane a lokacin jana'izar ɗan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule, wanda ya rasu a ranar Litinin 3 ga watan Yuni shekara ta 2017.
Shafinmu na 12 kuwa ya taɓo akwai tattaunawa ne da Ɗan takarar shugabancin babbar ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Kimiyya da Fasaha, Comrade Jibrin Sani Bello, inda ya bayyana cewa muddin aka zaɓe shi to zai samar da ci gaba tare da kawo canje-canje a tsakanin ɗaliban jami'ar ta kimiyya da fasaha da ke Wudil.
A shafinmu na 14 kuwa, shafi ne na ina mafita, inda malam ya yi bayani akan zafin kishi a musulunci.
In muka duba shafi na 15 kuwa a cikin wannan mujalla ta Matashiya, shafi ne da muka mai laƙabi da Hasken Musulunci, inda a shafin aka tattauna da Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, inda ya bayyana yanayin illar da ke tattare da shafe-shafe da ya yawaita a wannan lokaci da mata kan yi har da ma maza a wannan zamani.
Masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon shirin bitan mujallar Matashiya. Kafin mu ɗora, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Bitar labarai da rahotanni daga mujallar Matashiya. Za ku iya kallon faifan bidiyon mujallar Matashiya a gurbinmu na YouTube. Kada ku manta ku yi subscribing namu.
Barkanmu da dawowa.
A shafinmu na 16, shafi ne na mata a dangare. A ƙasansa kuma akwai yadda uwar gida za ta sarrafa alalen ƙwai. A cikin shafinmu na mata a dangare, an kawo yadda uwar gida za ta gyara gashinta saboda zubewa a lokacin sanyi.
A shafinmu na 17 kuwa mun mai laƙabi da Jiya Ba Yau Ba, wanda mukan kawo labaran tarihi, wanda a wannan wata mun kawo labari ne na tarihin jihar Kano. Sannan a ɓangare guda kuwa akwai shafin da shi akwai wanda muka mai laƙabi da Ana Yi da Kai, wanda shi wannan Ana Yi da Kai ɗin mukan kawo muku labaran ban dariya ne a ciki, wanda za mu ɗan taɓa muku daga cikin labaran na wannan wata. A cikin labaran muka inda a labarin za mu ji cewa wata mata ce ta je wajen cin abinci, kawai tana zuwa wajen cin abincin sai ta tarar da kujerun da tebura kowanne sun cika namiji da mace. Nan take sai ta zaro wayarta ta ɗaga ta kirawo, ta kira da ƙarfi ta ce, "Hello ƙawata, ki zo ki tarar ga mijinki na yana cin abinci da wata." Kankace mai kanta sauke wayarta, tuni wajen samari wajen mazaje guda 10 sun gudu sun bar wajen.
A shafinmu na 18 kuwa labarai ne. Ba na fargabar gaya wa Buhari gaskiya, in ji Rabi'u Biyora.
Barace-barace wata ɗabi'a ce da ta yawaita a wannan lokaci, musamman a jihohinmu na arewacin Najeriya, wanda wasu suka ɗauke shi a matsayin sana'a. Wannan abu yana ci wa 'yan arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya, inda 'yan kudancin ƙasar nan wanda suke ma laƙabi da almajirai ko jahilai marasa sana'a da ilimi, sai barace-barace a manyan tituna da kasuwanni. Wasu mabaratan sukan ƙetara har zuwa yankin kudancin Najeriya, musamman ma Legas. Wannan ɗabi'a ta barace-barace ba iya manya da tsofaffi ya tsaya ba, har ƙananan yara waɗanda iyayensu kan turo su birane da zummar neman ilimin addini da aka fi sani da ilimin karatun allo. Sai dai iyayen kan turo 'ya'yan nasu ne ba tare da kayan abinci ba ko wajen ko muhallin zama ko kuma ko wurin kwana mai kyau ko kuma wurin makewayi tare da wajen wanka. Sakamakon haka yasa yaran kan ta watangaririya a kan tituna da kasuwanni don nema wa kansu abinci da za su rufa kansu asiri. Hakan yasa sukan faɗa cikin wasu mugayen halaye. Akan haka yasa mujallar Matashiya ta tattauna da irin waɗannan ƙananan yara da suke fama da suke yawo akan tituna don neman abinci. Eh, almajiri ne kai? Shekaran ka nawa?
16.
Kana zuwa makaranta? Me kake a nan kuma yanzu?
Ni kasuwanci ne.
Kasuwanci ka zo yi? A ina kake kwana?
Makaranta.
Makarantar malamin ku? Kana cin abinci dai ko?
Na samu na ɗanyi kasuwanci na ina samun ci.
Daga wani gari kake?
Garuruwa.
Na ina?
Wajen Tsanyawa.
Buga, shekarar ka nawa? Eh? Baka san shekarar ka ba? Kana karatu kuwa? Kana jin sanyi yanzu? Ya baka sake gan sanyi ba? Hmm? Ba ka da shi? Kana da shi? Ibrahim, shekarar ka nawa? Almajiri ne kai? A ina kake kwana?
Ganta malamin ku kana dai karatu ko? Izin ka nawa? Baka izu ba, yaushe ka zo?
Kana karatun sosai? So ina kuke samun abinci? Sana'a kuke ko bara?
Haka zalika mujallar Matashiya ta ji ta bakin wasu iyaye kan yadda wasu kan turo 'ya'yansu barace-barace.
So tari abin da ake almajirai suke kasancewa yanzu, yawansu a wajen malaman, ɗaliban yawansu a gurin malaman ba sa iya control ɗinsu yadda ya kamata wajen ba su karatun yadda ya kamata, bisa ga tura su barace-barace da kasuwanni. Wani za ka ga daga bara garin da aka kashi sai ya zama ɗan garin, ya zama abubuwa, duk da ba laifi ba ne wannan, amma rashin kulawa za ka ga tarbiyyar bata kai wanda yake gaban mahaifansa inganci ba, sai dai wanda Allah ya tsare.
Da idan ka kai yaronka makaranta za ka ga ya natsu ya yi karatu, amma yanzu abu ya zamanto idan ka kai yaronka makaranta gaba ɗaya ba karatun suke yi ba. Yanzu ka je nan Sabon Gari ka gani, sama da mutum 100 nawa za ka gani sai shaye-shaye, a nan ma suke kwana a taƙaice.
Haka zalika mujallar Matashiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta tuntuɓi ƙungiya masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato National Human Rights Network. Kwamar AA Ayagi ya bayyana irin matakan da suke ɗauka ta hanyar shiga kafafen yaɗa labarai don wayar da kan al'umma. Sannan ya ƙara da cewa.
To duk wanda yaro ya bar gaban iyayensa ya tafi wani waje, to wanda ya tarar yana ƙoƙarin tarairayarsa shi zai fi kallo da daraja, shi zai fi kallo da kima, shi kuma zai ba shi umarni ya yi, shi zai sa shi abubuwan da duk yake ga shi ne daidai, saboda yana ɗaukansa a matsayin uwa uba, zai kare mai faɗa, kuma zai taimaka mai wurin ciyar da shi, zai taimaka mai wajen kula da rayuwarsa. To a haka ne in ya faɗa hannu mara kyau sai ka ga an shiga wani yanayi daban.
Mujallar Matashiya ta garzaya ƙafa da ƙafa hukumar Hisba sashin da ke yaƙi da barace-barace, wanda shugaban sashin Malam Ɗahiru Nuhu Muhammad, inda ya bayyana cewa gwamnati ta haramta barace-barace a kan tituna, don haka sashin nashi yake ƙoƙarin kamo duk wanda suke barace-barace a kan titi tare da faɗakar da su kan illar wannan barace-barace da suke yi a kan tituna. Haka zalika a ɓangare guda na shafi na 19 akwai ɓangaren da muka mai laƙabi da "Ina muka dosa". Ɓangare ne da za mu dinga tattaunawa, za mu dinga kawo muku tattaunawa da muka yi da masana shari'a da mahukunta kan yadda za a dinga wayar da kan al'umma game da 'yancinsu.
Al'ummar garin Bauɗa da ke ƙaramar hukumar Kiru a jihar Kano sun koka da rashin ababen more rayuwa, musamman rashin ruwa da makarantu da suke fama da shi. Tun a watan Afrilun da ya gabata a waɗannan bayin Allah suke fama da wannan matsanancin hali, har izuwa yanzu ba su samu wani tallafi ba. Har ma a wancan lokacin mujallar Matashiya ta kai musu ziyarar gani da ido. Hakan ya sa mujallar Matashiya ta ƙara kaiwa garin ziyara. Ga dai yadda mutanen garin suke fama da matsanancin hali. Baya ga al'ummar garin Bauɗa, su ma mutanen da ke unguwar Tudun Murtala da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano sun koka sakamakon ruftawar kabarurrukan da ya dame su kimanin watanni 4 kenan. Har ma suka ce lokacin damuna abin ya fi tsamari saboda gawawwaki na fitowa waje. Hakan ya sa mujallar Matashiya ta tuntuɓi gwamnati a wancan lokaci, wanne matsayi suke ciki a halin yanzu. A cewar gwamnan jihar Kano, ya ba da kwangilar aikin ne, amma har yanzu ba a yi aikin ba. Hakan ya sa al'ummar unguwar Tudun Murtala suke neman tallafi ga masu hannu da shuni ga al'ummar yankin da su kawo wa maƙabartar tallafi don ceto maƙabartar daga halin da take ciki. A shafinmu na 20 akwai rahoto na musamman akan sace-sacen takalmi a masallaci.
A A shafi na 21, wanda shine shafi na ƙarshe a wannan shafi na mujallar Matashiya, shafi ne da yake kawo labaran wasanni, wanda a jigon labarin wasanni na wannan watan mun kawo muku labarin yadda Super Eagles ita ce ta kasance ta 51 wanda suka iya buga ƙwallo a duniya. Haka zalika, a cikin labarin akwai labarin da yake nuna cewa Messi ya bayyana cewa bayan da za a yi Cristiano Ronaldo ya zama abokin shi na kud da kud.
Duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe.
A madadin abokin aiki da muka gabatar da wannan shiri tare,
Maryam Muhammad Ibrahim.
Sai wanda ya taimaka wannan shiri ya zo gare ku, Bashir Muhammad, da kuma wanda ya ɗauka mana wannan hoto kamar yadda kuke gani, ni Ahmad Hassan Buhari nake cewa kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe.
Mujallar Matashiya. Matashiyar mujalla. Labaran mujallar Matashiya.